Bismillahirrahmanirrahim. Kishi ko butulci, kashi na 17.
To bayan jin wannan kalamai na Walu da ya yi wa ɗan uwansa Usman, Usman jikinsa ya ƙara yin sanyi, ya ce, "Yaya, ka kwantar da hankalinka. Na fara jin cewar karatu na a Kano wani muƙaddari ne daga Allah domin saita rayuwar ɗan uwanmu. Insha Allah zan saita komai, rayuwarsu za ta yi kyawu. Duk inda naka yake to naka ne, mama tana yawan gaya ma haka a kullum. Don haka duk yadda mutum rayuwarsa ta lalace to kar ka wulaƙanta shi. Yana buƙatar ka janyo shi a jiki domin ba shi gudunmuwar inganta rayuwarsa. Insha Allah komai zai zama normal." Sun daɗe suna wannan tattaunawa, daga ƙarshe suka ƙara komawa ga hirar da suka saba cikin farin ciki, suka ci, suka sha, suka yi walwala. Sannan Usman ya yi musu sallama. Bayan tafiyarsa, Auwalu suna tare da Hajar yake ƙara yabon Usman da mahaifiyarsa. Ya ce, "Wato Hajara, idan aka ɗauke ki, to ban taɓa ganin mace mai taushin zuciya da kirki irin Anti Hindatu ba. Ki duba zamanta da baba, irin ƙiyayyar da ta nuna mata. Amma yau ki ga yadda ta ɗauke mu. Baba ta cutar da ita, amma ba ta tuna komai, ba ta riƙi komai ba. Haka ma ta ɗora yaranta a kai. Idan wata ce, to za ta yanke alaƙa da mu ne har abada. Amma ki duba ki gani, hatta dukiyarsa tana hannuna, ko sau ɗaya ba ta taɓa tambayar me ake kai a ciki ba, sai abin da na je na bata labari. Anti Hindatu ba ta taɓa nuna min bambanci da ɗanta da ta haifa a cikinta ba." Wannan kenan. To shi kuwa nasa ɓangaren Abdul har yanzu cikin fafutukar neman Munau yake. Munau ɗin da yanzu shi kansa ba zai iya ba da labarin matsayinta a cikin zuciyarsa ba, saboda yadda ta shiga zuciyarsa ta yi kane-kane ta hana shi sukuni, ba shi da wani tunani a kullum sai nata. Tsayin lokacin da ya ɗauka bai ganta ba, tsayin ƙamarin girman tunanin da yake yi a kanta kenan. Kullum kuwa suna waya da Aliya, suna ƙara jajanta wa kansu kan rashin Munau ɗin. Zuwa yanzu Abdul ya kasa sanin dalilin da ya sa duk lokacin da yake tunanin Munau, kawai sai ya ga wannan yarinya da ya gani a kan danja tana tallan wota tana zuwa masa. Sai dai yana alaƙanta hakan da matsayin da ita ma ta tsinci kanta ciki, wanda ya yi kamance da ƙuncin rayuwa da Munau ke ciki. Ba nasa ɓangaren kaɗai ba, ita kanta Munau cikin wannan yanayi take, domin idan nata tunanin a kansa bai fi nasa ba, to kuwa nasa ba zai fi nata ba. Duk da cewar kullum tana guri ɗaya kan danja tana tallar ruwa, amma fa cikin zuciyarta fal take da tunani da saƙe-saƙe kan Abdul ɗin, tare da fatan Allah ya nuna mata shi ko da sau ɗaya ne a rayuwarta. Sai dai a yanzu abubuwa da yawa sun yi mata sauƙi tun lokacin da ta fara wallan tallar ruwa, ta fita daga barazanar yunwa, ita ke yi wa kanta duk wata ɗawainiya ta kuɗi. A haka kuwa ta tara kuɗi sosai na ribar da take samu, domin ba wani take kaiwa ba, sai dai ta yi ta ci abin da za ta ci, ta adana ɗan abin da ta adana, ta ɓoye kayanta. Lokaci zuwa lokaci, Munau na shiga matsanancin damuwa idan ta tuna iyayenta, sai dai ta shiga cikin firgici sosai. Ta sha yin ƙudurin tara kuɗin mota domin komawa garinsu na Bungudu, amma sai ta shiga firgici da tsoro. Shin da wane ido za ta kalli mahaifinta? Ba kuma iya wannan ba, tana jin tsoron makircin Baba Yabi, domin ta san duk abin da ta gaya wa mahaifinta yarda zai yi, ba kuma zai ba ta damar yin magana ba, bare ya ji abin da yake ɓangarenta, sai dai kawai ya yanke hukunci ba tare da bincike ba. Hukuncin kuwa da ta fi tsoro shi ne kar ya dawo da ita hannun Baba Yabi. A yanzu duk wani abu da zai tuna mata da Baba Yabi ma ba ta ƙaunarsa. Da haka sai dai ta sanya wa ranta haƙuri tare da addu'a da fatan wata rana Allah zai kawo mata mafita cikin rayuwarta. Ba iya wannan kawai ba, A duk lokacin da ta tuno da 'yar uwarta Aliya, sai ta shiga cikin damuwa da jin kewarta. Sai dai ba za ta iya komawa gida ba, ta kwammace ta fuskanci kowace rayuwa akan dai ta koma rayuwa da Baba Yabi. Da haka ta kwantar da hankalinta ta ci gaba da rayuwa kan danja tana tallafi wuta. Wannan kenan. To kamar dai kullum, yau ma Abdul ya tashi daga wajen sana'arsa ta wankin mota zai koma gida. Sai kuwa yau ma ya canza hanya inda ya bi ta Katsina Road. Ko da ya ƙaraso kan danja, sai kuwa ya shiga raba idanu yana ƙoƙarin ganin wannan yarinya mai tallar ruwa da ya kasa gane dalilin shigowarta cikin tunaninsa yayin da yake tunanin Munau. Ai kuwa Abdul bai yawo ne ba, ya waiga ido zai gano a gefensa, sai kuwa ya hangi yarinyar a tsallake tana cin abinci da kayan ruwanta a gefe. Wani irin haske ya wuce gabansa, ya ji saukar wani yanayi wanda bai saba ba, wanda gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya amsa daga kowace gaba, amma sai ya kasa gaskata idanunsa da abin da suke nuna masa a karan farko. Ɗaukansa gizo ne kamar yadda ya saba yi kullum. Abdul ya shiga duniyar kokonto, shin wa idanunsa ke nuna masa, da gaske ita ɗin ce ko kuwa dai gizo take yi masa? Da sauri ya kawar da gilas ɗin idanunsa, ko shi ne bai nuna masa daidai ba. Ai Abdul bai san lokacin da ya saki babur ɗinsa ba, ya tsallake shi ya ruga da gudu zuwa gare ta. Saura ƙiris wata babbar mota ta bi ta kansa, amma ko kaɗan bai maganta ba. Hankalin jama'a duk ya koma kansa da inda ya nufa. Wannan babur kuwa da ya saki ya faɗa kan wani adaidaita sahu har ya fasa masa fitila. Kowa ya shiga wannan mamaki da wannan lamari. Ba jima ba kuwa 'yan karota suka ba da hannu. Wannan ta sa jama'a kowa ya ja abin hawansa ya ƙara gaba. To masu sauraro, za mu kwana a nan, sai kuma mun haɗu da ku a shiri na gaba. Suna na ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantawa. Ku bayyana mana ra'ayinku, shin a tunaninku wa Abdul ya hango wanda ya canza masa yanayinsa ya fita daga hayyacinsa? Wa kuke tsammani ya hango? Shin wace ce? Ku bayyana mana ra'ayinku. Ga bakin zuwa wannan tasha, sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum.